Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a muhimman kanunsu. Yayin da Sultan ya goyi bayan matakan da Tinubu ke ɗauka na wato saita tattalin arziki, 'yan fafutuka sun lashe takwabin bijirewa shirin ƙara kuɗin man fetur a Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta hukunta jami'an da suka taka wani mutum da mota. A labarin ƙetare kuwa, kotun ƙolin Amurka ta soke shirin yafewa ɗalibai bashin karatu. Sai kuma a fagen wasanni, inda tsohuwar lamba ɗaya ta wasan tennis za ta koma wasa a US Open bayan murabus. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu gagarumin goyon baya bayan mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku game da matakan da ya ɗauka zuwa yanzu. Sultan Abubakar na Sokoto ya bayyana cewa yanzu ne ya kamata a ɗauki irin waɗannan matakai duk da irin kunci da wahala da za a shiga domin saita akalar ƙasar nan. Sarkin Musulmin ya yi wannan furuci ne yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai masa ziyarar barka da sallah a fadarsa da ke Sokoto. Ya ce nan gaba 'yan Najeriya za su amfanu ko kuma za su ga alfanun waɗannan matakan da gwamnatin shugaba Tinubu ke ɗauka. Basaraken kuma sarkin musulmi ya ƙara da cewa ɗimbin alherin da 'yan Najeriya za su gani shekaru masu zuwa sakamakon waɗannan matakai da Tinubu ya ɗauka sun fi muhimmanci fiye da wahalhalun da ake sha a yanzu. Ya jaddada goyon bayan masarautarsa ga Sultan ga wato ta Sultan ga tsaruka da kuma tsare-tsare da shirye-shiryen gwamnatin tarayya. Daga cikin matakan da Tinubu ya ɗauka suka jefa jama'a cikin wahalhalu dai har da cire tallafin man fetur a Najeriya. Wata gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a ranar Juma'a ta ce za ta bijirewa shirin ƙara farashin man fetur da ake zargin ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya wato IPMAN na ƙoƙarin yi. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN a turanci a taƙaice ya ambato wata sanarwa da haɗin gwiwar Dr. Basil Musa da Malam Haruna Mai Gida suka fitar na cewa za su bijirewa yunƙurin na IPMAN na ƙara farashin litar man fetur zuwa ₦700 ta hanyar rufe gidajen man IPMAN da ke faɗin ƙasar nan. Ƙungiyoyin dai sun haɗa da Oil and Gas Transparency and Advocacy Group, Civil Society Coalition for Economic Development wato CED a turance a taƙaice, Center for Citizens' Rights, Center for Good Governance Advocacy, Action Against Corruption in Nigeria da sauransu. Sauran sun dai zargi IPMAN da zama kishiyar gwamnati da ƙara tsanani a kan talakawan Najeriya ta hanyar ƙarin farashin man fetur da su kaɗai. Gamayyar ƙungiyoyin ta ce shirin ƙara farashin man abu ne da ba za a amince da shi ba, kuma sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta dakatar da IPMAN daga abin da ta yi zargi cewa ci gaba da wato ci ne da gumin talakawan Najeriya. Sun kuma ce matakin wani wato zagon ƙasa ne ga tattalin arzikin ƙasa, domin kuwa ya zo a daidai lokacin da 'yan Najeriya har yanzu ke ƙoƙarin farfadowa daga halin gigitar da suka shiga bayan ƙara farashin litar man fetur a ranar 29 ga watan Mayu. 'Yan Najeriya da dama dai suna cikin mawuyacin hali, in ji su, saboda ƙarin kuɗin man fetur na baya-bayan nan ba tare da ɓullo da matakan rage raɗaɗi ba.
Sun dai lashi takwabin gangamo wakilansu da sauran masu ruwa da tsaki a faɗin jihohin ƙasar nan 36 domin gudanar da zanga-zanga. Kuma a cewar su zanga-zangar za ta mayar da hankali ne wajen garkame gidajen mai a faɗin ƙasar nan. A baya-bayan nan dai wani jami'in IPMAN Bashir Ɗan Malam ya shaida cewa matakin nasu ya ta'allaka ne akan farashin dalar Amurka, wadda idan ana samu dalar cikin sauƙi farashin man fetur zai yi ƙasa, idan kuma dala ta yi wahala babu shakka farashin mai zai tashi. Tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor mai ritaya ya ce samar da tsaro ga babbar ƙasa irin Najeriya ba abu bane mai sauƙi, amma kuma ya ce abu ne da za a iya cimmawa. Janar Irabor ya bayyana haka ne a cikin wani jawabi da ya gabatar ranar Juma'a a wajen taron karramawar bikin barin aiki da aka shirya masa a barikin soji na Mogadishu Cantonment da ke birnin Abuja. Ya ce akwai jan aiki mai yawa a gaban sojojin ƙasar nan na baiwa ƙasa tsaron da take buƙata. Ya kuma bayyana gamsuwarsa akan gudunmawar da ya bayar a aikin sojin ƙasar nan, yana mai cewa zai bar rundunar sojin fiye da yadda ya same ta a baya. Tsohon babban hafsan tsaron ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa su guji aikata abubuwan da ka iya zubar wa rundunar sojin ƙasar nan kima. Yana mai cewa rundunar a shirye take domin kawo haɗin kai da zaman lafiya da kare rayukan 'yan ƙasa. Ya kuma yi fatan wato sabon babban hafsan tsaron zai ɗora a kan ciyar da rundunar sojin ƙasar nan gaba. A shekarar 2021 ne dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Irabor a matsayin babban hafsan tsaron ƙasa wadda ya maye gurbin Abayomi Olonisakin. Shugaban ƙasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga alhazan Najeriya da suka je aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya da su kwantar da hankalinsu. Yana mai cewa abu mai muhimmanci a aikin hajji shine haƙuri da sadaukarwa a cikin wahalhalu. Jakadan Najeriya a ƙasar Saudi Arabia Ambasada Yahaya Lawal ne ya isar da saƙon shugaban ga alhazan Najeriya yayin ziyarar da ya kai tantin maniyyata a Mina ranar Alhamis. Wakilin Najeriya wadda ya samu rakiyar takwararsa na ƙasar Sudan, Ambasada Shafiu Olaniyan, shugaban hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON Alhaji Zikirullah Kunle Hassan da kwamishinoninsa da manyan jami'an hukumar NAHCON, ya buƙaci alhazan Najeriya da su ci gaba da gudanar da aikin hajjinsu na bana cikin tsari da zama jakadu na gari na ƙasarsu a lokacin da suke ƙasa mai tsarki. Shugaba Tinubu ya kuma shawarci mahajjatan da cewa maimakon yin gunaguni game da ƙalubalen da suke fuskanta, ya kamata su mai da hankali ne kan muhimmancin tafiya ƙasa mai tsarki tare da mayar da hankali wajen yi wa Najeriya addu'o'i, yana mai cewa ƙasar nan tana buƙatar addu'o'insu don shawo kan ƙalubalen da take fuskanta. Tun da farko dai shugaban NAHCON Alhaji Zikirullah Kunle Hassan ya ce makasudin ziyarar ita ce, wato makasudin ziyarar mahajjatan ita ce domin ganin abubuwan da suke faruwa a aikin hajji a wurare masu tsarki musamman a Mina, Arafat, Muzdalifa da ayyukan hajjin baki ɗaya. Farfesa Abubakar Adamu Rashid, babban sakataren hukumar kula da jami'o'in Najeriya wato NUC a turanci a taƙaice, ya sauka daga kujerarsa bisa raɗin kansa. Sannan ya miƙa ragamar kula da harkokin hukumar ga mataimakinsa Chris Mai Yaƙi. Yayin wani taron miƙa al'amuran hukumar ga Mr. Chris Mai Yaƙi a birnin Abuja ranar Juma'a, Farfesa Rashid ya ce ya samu amincewar da ta wajaba daga shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin ya ajiye aiki a ranar 30 ga watan Yuni na shekarar nan ta 2023. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya ambato shi yana cewa sabon babban sakataren riƙo ne zai ci gaba da gudanar da harkokin hukumar ya zuwa lokacin da shugaban ƙasa zai naɗa wani jami'in. Ya ce saboda burin da yake da shi na shafe wasu shekaru a aji, ya yanke shawarar rubuta wa shugaban ƙasa wasiƙa game da aniyarsa Ta yin murabus ta hanyar ma'aikatar ilimi ta tarayya shekaru 3 kafin ƙarewar wa'adinsa, kuma ya bayyana cewa ya bayyana amincewa kuma bayan amincewar ne ya rubuta takarda ga shugaban ƙasa, shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, don wato ba shi dama ya koma aji daga ranar Asabar 1 ga watan Yulin shekarar nan ta 2023. Ƙungiyar makiyaya ta Najeriya, wato Miyetti Allah ko kuma MACBAN a Turanci a taƙaice, ta sanar da cewar mataimakin shugabanta na ƙasa, Injiniya Munir Atiku Lamido, ya ɓace ɓat. Kakakin ƙungiyar MACBAN na ƙasa, Alhaji Muhammad Nura Abdullahi, shine ya bayar ko ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a 30 ga watan Yuni. Abdullahi ya ce an gano motar babban jigon ƙungiyar ta MACBAN a ranar Alhamis tsakanin Jos da Kaduna, kusa da mararraban Jos, da wayoyinsa a ciki. Abdullahi ya buƙaci duk wanda ke da bayanai masu amfani kan inda Lamiɗo yake da ya tuntuɓi ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma a tuntuɓi ofisoshin MACBAN a faɗin ƙasar nan. Wata majiya ta iyalansa ta ce Lamiɗo ya bar gidansa ne da ke Katsina a ranar Juma'a domin halartar wani taro na mahukunta a Kaduna, kuma shi kaɗai ya tafi a motarsa. Majiyar ta ce lokacin da ya isa Zaria ta jihar Kaduna, ya kira waya sannan ya yi magana da iyalansa, ya ce yana so ya tsaya a wani gidan cin abinci ya ci abinci. Daga nan ne kuma iyalan nasa suka gaza samunsa ta waya bayan sun gwada yin hakan sau da dama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Abubakar Sadiq, ya tabbatar da cewa Lamido ya ɓata. Muƙaddashin babban sifetan 'yan sandan Najeriya Olukayode Adeolu Egbetokun ya yi Allah wadai da wasu jami'an rundunar 'yan sandan da suka tuƙa mota suka bi ta kan wani mutum a wani lamari da ya faru ranar Alhamis a jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce muƙaddashin babban sifetan 'yan sandan ya bayar da umarni ga jami'an 'yan sandan waɗanda yanzu haka ke tsare a Edo da su hallara a shalkwatar hukumar da ke birnin Abuja ranar Litinin domin ɗaukar mataki a kansu. Cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta dai, an ga yadda jami'an 'yan sandan suka tuƙa wata mota tare da bi ta kan wani mutum da ake tunanin direban motar ne da ya kwanta a gaban motar, lamarin da ya jefa mutane da ke wajen cikin firgici. Sanarwar ta 'yan sanda ta yi kira ga al'umma, musamman mutanen garin Ekpoma, da su kwantar da hankulansu tare da alkawarta cewa rundunar 'yan sanda ba za ta lamunci irin wannan mummunan aika-aika da wasu ɓata garin jami'an ta ke yi ba. To a labarin ƙetare kuwa, bari mu fara da nahiyar Afirka, inda 'yan sandan ƙasar Kenya suka ce mutane 48 ne suka mutu a wani mummunan hatsarin mota da ya auku a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Hatsarin, wadda ya ritsa da wata babbar mota, ya yi sanadiyar jikkata gwamman mutane, kuma ana sa ran adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru. Lamarin ya faru ne a lokacin da babbar motar ta ƙwace wa direbanta, sannan ta yi taho mu gama da wasu motoci da babura tare da take masu sana'o'i da ke gefen titi. 'Yan sanda sun ce babbar motar ta buge akalla motoci bakwai da ke tsaye a gefen titin. Mamakon ruwan sama da aka yi ya haifar da jinkiri na aikin ceto na mutanen da hatsarin ya shafa, lamarin da ya sa mutane da dama suka mutu. To a ƙasar Amurka kuwa, shugaba Joe Biden na Amurkan ya sha alwashin lalubo wata hanyar da zai bi domin yafe bashin da gwamnati ta ba ɗalibai na karatu, bayan da kotun ƙolin ƙasar ta soke shirinsa na yafe bashi na sama da Amurkawa miliyan 40. Hukuncin kotun, wadda alƙalai shida suka rinjayi uku, ya ɓata wa al'ummar ƙasar ta Amurka rai. Wannan hukunci da kotun ƙolin ta yi na soke shirin shugaba Biden na yafe wa ɗaliban bashi da aka basu Na karatu ya haifar da tasgaro ga wani muhimmin alkawari da shugaban ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa na yafe bashi. Ba don hukuncin kotun ba, da Amurkawa sama da miliyan 40 ne za su ci moriyarsa, inda wasu daga cikinsu suka samu bashin da ya kai dala 10,000, wasu kuwa suka samu har ya kai dala 20,000. To a fannin wasanni kuwa, bari mu fara da batun 'yar wasan tennis, inda tsohuwar lamba ɗaya a wasan ƙwallon tennis ɗin Caroline Wozniacki ta dawo fagen wasa shekaru 3 bayan ta yi ritaya, kuma ta yi amannar cewa za ta iya lashe kofin gasar US Open. 'Yar ƙasar Denmark ɗin ta lashe gasar Australian Open a shekarar 2018 daga cikin manyan kofuna 30 da ta ci, kuma ta shafe makonni 71 a matsayin lamba ɗaya. Wozniacki mai shekaru 32 dai ta yi murabus ne a watan Janairun shekara ta 2020 bayan da ta haifi 'yan tagwaye. A wata ganawa da manema labarai, Wozniacki ta ce tana da muradin fafatawa a gasar Canadian Open wadda zai gudana a birnin Montreal a watan Agusta, kafin ta yi balaguro zuwa gasar US Open wadda ta taɓa kaiwa matakin wasan ƙarshe a shekarun 2009 da 2014. Za ta kuma fafata a gasar Australian Open da kuma gasar wasannin Olympic da za ta gudana a birnin Paris a shekarar 2024. To a fagen tamola kuwa, kocin nan ɗan ƙasar Portugal Luis Castro zai bar ƙungiyar Botafogo ta Brazil zuwa Al Nassr ta ƙasar Saudiya, inda zai haɗe da ɗan wasan gaba na Portugal Cristiano Ronaldo. Castro mai shekaru 61 dai ya amince ya karɓi wannan aiki mai gwaɓi na horar da Al Nassr ne wadda Cristiano Ronaldo yake kaftin ɗinta. Al Nassr ta nemi sabon kocin ne sakamakon sallamar kocin ta Rudi Garcia da ta yi a watan Afrilu. Ronaldo ne da kansa ya tuntuɓi Castro kuma ya shawo kansa har ya amince ya karɓi wannan aiki daga Al Nassr, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar. Wasan rukuni na gasar cin kofin ƙungiyar ƙasashen kudancin Amurka wato Copa de Sudamericana suna na ranar Alhamis ne wasan Castro na ƙarshe a matsayin kocin Botafogo. To wannan labari na wasanni kuma shine kawo ƙarshen wato rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba, kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.